من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله.
الله أكبر.
والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم، لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا.
الله أكبر.
بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين، أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره.
الله أكبر.
إنكم إذا مثلهم.
الله أكبر.
إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم، والكافرين في جهنم جميعا.
الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan nau'i na yabo da godiya da jinjina irin na ban girma sun tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya ba mu dama da ikon haɗuwa a wannan babban masallaci mai albarka na Juma'a, wanda yake wannan anguwa mai albarka ta Faife a cikin wannan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, Inda muka saba gabatar da fassara ma'anoni na ayoyin Alkur'ani masu girma a cikin Suratun Nur. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya ƙaddara mana karanta daidai da fassara daidai. Allah ya kare mu daga kuskure da kuma yin fassara cikin kuskure. Tabbas jiya na ɗan samu uzuri, na turo ɗaya daga cikin 'yan uwa matasanmu, Malam Zaharaddin, wanda shine ya gabatar da wato ainihin muku nasiha insha Allahu tabaraka wa ta'ala a jiya bisa wani uzuri haka. To muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, Allahu subhanahu wa ta'ala ya marayuwar mu albarka, Allah ya azurta mu da dacewa da ribantar sakamako mai kyau na wannan ibada da muke gabatarwa. Allah ya taimake mu a kai, Allah ya ba mu nasara ta duniya da lahira baki ɗaya. Muna farawa da yin addu'a wa ƙasarmu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Kuma muna kira ga al'ummarmu da mu tashi tsaye wajen ci gaba da yin addu'a wannan ƙasa tamu, Allah Maɗaukakin sarki ya zonar mana da ita lafiya. Dama ce muka samu, matsalolin da suke damun mu tsawon shekaru, tsawon shekara, sai Allah ya sa a waɗannan kwanuka, a wannan wata, matsalolin suna ta ƙara sabuntuwa, suna ta ƙara tsauri, suna ƙara tsamari, don Allah ya tunatar da mu cewa fa mu tashi mu yi addu'a, domin wata ne na karɓar addu'a. Da haka duk inda al'umma suke, maza da mata, yara da manya, mu tashi mu yi addu'a. Al'ummarmu, ‘yan uwanmu suna can cikin dazuzzuka, a ƙauyuka, a hannun ɓarayi da hannun 'yan ta'adda, suna da buƙatar addu'o'inmu, suna da buƙatar kulawarmu wajen mu sa su a addu'a. Yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu shine al-mu'min lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan. Mumini da ɗan uwansa mumini, Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar gini ne, sashi yana ƙarfafan sashi. A wani wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta su ka jasadin wahidi, kamar wato gangar jiki guda ɗaya ne, idan shtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasadi bisahari wal humma. Mumini da ɗan uwansa mumini kamar misalin gangar jiki guda ɗaya ne. Idan wani sashi, wani ɓangare na gangar jiki ya kamu da ciwo, to za ka samu dukkan jikin wato ainihin ya kamu da wannan ciwo baki ɗaya, ya kamu da wato ainihin wannan damuwa. To don haka muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya sa wannan jarabawa da take ƙara ta'azzara a wannan satuttuka, a waɗannan kwanuka, dalili ne da zai sa al'ummar mu su faɗaku. Ko da mu ba mu afka cikin wannan matsalar ba, mu tashi mu yi addu'o'i. Waɗannan matsaloli da suke damun yankunanmu, Allahu subhanahu wa ta'ala ka kawo mana mafita a cikinsu. Allah ka kawo mana mafita a cikinsu. Allah ka taimake mu, ka kawo mana tsaro. Allah ka gudanar mana da wato ainihin aminci a tsakaninmu ya Allah. Mu tashi mu yi ta addu'a, mu roƙi Allah in mun yi salloli, in mun sha ruwa, in mun tashi yin sahur, mu ta roƙon Allah ka kawo mana zaman lafiya a jihohinmu na arewa, irin jihohin Katsina abubuwan sun yi tsamari, irin jihar Zamfara, irin jihar Sokoto, irin jihar Kebbi da sauran arewacin jihohin ƙasar nan baki ɗaya. Mu tashi mu ta sawa a addu'a. Akwai mata 'yan uwanku suna can cikin tozarci da ƙasƙanci da wulaƙanci, ana bugunsu, ana dukansu, ana cin zarafinsu, ana cin amanarsu. Ku sa su a cikin addu'a. Ku da ba ku auka hannunsu ba, ku roƙi Allah ya tsare ku. Ce muna roƙonka ya Allah, Allah ka saukar da fishinka a kansu, Allah ka yi mana maganinsu, Allah ka isar mana a kansu ya Allah, Allah ka isar mana a kansu. Mu ci gaba kuma muna ƙara tunatar da su, su ji tsoron Allah, su sauke amanar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu. Annabi Muhammad yana cewa la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyama. Annabi yana cewa da sannu za ku wato ainihin mayar da haƙoƙi zuwa ga ma'abotanta a ranar alƙiyama.
Da haka dole ne da shugabanni suna ƙoƙari, mu tunatar da su su ci gaba da ƙoƙari akan haƙƙin al'ummarsu da jinenan al'ummarsu. Ba daidai ba ne irin ni'imar da Allah ya mana a ƙasar nan. Allah ya ba mu shugabanni, ya ba mu masu kuɗi, ya ba mu masu mulki duka a arewa, amma a ce al'ummar musulmi suna cikin ƙasƙanci, suna cikin tozarci, suna cikin wulaƙanci. Kullum sai ka ga abin da sai ka yi kuka da hawayenka. Tsakani da Allah, ba mu mutunta kawunanmu ba, kuma ba mu darajta girman da Allah ya ba mu ba, ba mu darajta shi ba. Shugabanninmu sun ci amanar al'ummarsu, sun ci amanar waɗanda suke jagoranta. Allah ya ba ku amana, kun ci. An ɗau nauyin al'umma kuma an ba ku, ku cinye dukiyoyinsu, kuɗin hanya ku cinye, kuɗin da aka bayar na lafiya ku cinye, kuɗin karatunsu ku cinye, kuma zaman lafiyan da ya rage ma al'umma shi ma ba za ku bar al'umma ta zauna lafiya ba, sai kun taɓarɓarar da al'amura da suka shafi jinin al'umma. Muna roƙon Allah ya shiryar da masu shiriwa daga cikinsu. Waɗanda ba masu shiriwa ba ne, muna roƙon Allah ya shiryar da su, i gafarta musu. Sheikh Alƙali Abubakar Salihu Zaria ya yi wata magana a cikin satin nan da ta tada hazo ƙwarai da gaske. Allah ya saka mai da alkhairi. Irin izgilanci da cin mutuncin da aka yi ma wasu mata, ana bugun su aka, ana taka wani bawan Allah a jihar Zamfara ɓarayi. Ya ce Allah ya wadaran irin manyan da Allah ya yi ma wannan jiha a wannan lokaci. Ya lissafo shugabanninsu tun daga kan Yariman Bakura, irin su Abdulaziz Yari, irin su Matawallen Maradun, irin su Ibrahim Wakkala, irin su Janar Ali Gusau, duk ya lissafo su. Jihar Zamfara ce ta haɗa waɗannan manya. Wasu tsofaffin gwamnoni ne, a sun yi gwamna shekara 8, wasu mataimakansu, wasu sun riƙe mukami na tsaro a ƙasa mafi girma irin Janar Ali Gusau, irin Abdulaziz Yari yana daga cikin wanda Allah ya ba wa arziki mafi girma a Najeriya. Irin Matawallen Maradun yau minista ne na tsaro, ga shi gwamnan jihar Dauda Lawal Dare. Amma a ce ba za su ajiye adawa da rabe-rabe na siyasa, su haɗa kansu, su dunkule kansu guri guda, su zo su ceto waɗannan al'ummar da ake zubar da jininsu a jihar Zamfara ba. In har waɗannan al'ummar ba za su, shugabannin ba za su iya haɗa kai su dunkule guri guda don cire talakawan jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara daga halin da suke ciki ba, to me amfanin su? Me amfanin matsayin da Allah ya ba su? Me amfanin shugabancin da Allah ya ba su? Allah ya ba ku dama ta mulki, ya ba ku dama ta kuɗi, ya ba ku shekaru, Allah ya raya ku, amma kuna kallo ana dukan al'ummarku, ana taka su, ana kashe su a masallaci, ana ɗaure su, ana wulaƙantar da su. In ba za ku iya haɗa kai ku taimaki al'ummar ku cire su daga wannan bala'in ba, me zai sa duk abin mukamin da kuke kai ba za ku yi ajiya ba? Ku ajiye, wasu so su riƙe mana. Gwamna ya yi ajiye mukamin da yake kai, sanatocin su ajiye, 'yan majalisun su ajiye, kowa ya ajiye. Da irin wannan shugabancin da kuke, ana cutar da al'umma, ana zubar da jinin al'umma, mutane sun koma bayi a jihar su, mutane sun koma bayi a garuruwansu. A sa musu wa'adi na su tashi su bar gari, a sa musu tara su biya, a kashe su a gida, a kashe su a kasuwanni, a kashe su a gonaki. Kuna nan kuna takama da motoci, kuna nan kuna alfahari da gidaje, kuna nan kuna ta zuwa Abuja, kuna ta gine-ginen estate estate da dukiyoyin al'ummar da ake zubar da jininsu. Da haka wannan kiran da alkali ya yi, muna tare da shi 100%. Muna roƙon Allah ya ba ku ikon gyarawa, Allah ya shiryar da ku, Allah ya haɗa kawunan ku, ku yi wa al'ummar jihar Zamfara aiki akan wannan matsalar da sauran ƙasa baki ɗaya. Abu na ƙarshe, muna addu'a. Yau mun wayi gari cikin damuwa da baƙin ciki da tashin hankali. An kashe shugaban wato ainihin ƙasar Iran, shugaban wato ainihin Iran, Sheikh Ayatullahi Ali Khamenei, wanda suke ta musayan yawu tsakaninsa da ƙasar Amerika da Isra'ila. A jiya sun samu nasarar kashe shi. Wannan bawan Allah Sheikh Ayatullahi Ali Khamenei ɗan Shi'a ne, amma yana daga cikin waɗanda duk ƙiyayyarka da Shi'a sai ka kyautata mai zaton cewa lalle yana daga cikin wanda ya zama wani bango daga cikin bango Da yake kare kima da martabar addinin Musulunci a duniya baki ɗaya. Ya yi tsaye, ya jajirce wajen abin da ya shafi kisan da Isra'ila, kisan da wato ainihin Amerika da Isra'ila take wa Gaza, take wa wato ainihin musulmi a Falasɗin. Yana cikin shugabannin da ya tsaya tsayin daka wajen ya ga ya shiga faɗan Isra'ila da Falasɗin, ya taimaki Falasɗin, ya taimaka musu, ya dafa musu a daidai lokacin da dukkan ƙasashen musulmi suka juya musu baya. Waɗanda suke iya yin wani abu kawai shine waɗanda suke iya yi musu addu'a, amma dai wai ƙasar da za ta shiga ta dafa musu wajen yaƙi a duniya an rasa ta in ba ƙasar Iran ba. Yana bayyanar da ƙiyayyarsa ga Amerika kai tsaye, yana bayyanar da wato ainihin yaƙinsa ga Isra'ila da Amerika kai tsaye. A jiya Allah ya karɓi rayuwarsa. Waɗannan matsiyata sun yi sanadiyar kashe shi. To muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala, yadda Trump ya kai alfahari da kisan Sheikh Ayatullahi Khomeini, ya Allah, muna tawassuli da wannan ibada da wannan azumi da muke a cikin wannan wata na Ramadan. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka saukar da shugaban Amerika bala'i. Allah ka saukar da bala'i a kan shi. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka nuna mana shi, shi ma ya mutu cikin wulaƙanci da ƙasƙanci. Ya Allah, ya Allah, ka kashe mana Trump, ka saukar mana Trump bala'i da musiba, ya Allah. Ya Allah, wannan daula ta Amerika, yadda ta sa musulunci da musulmi a gaba, ya Allah, muna roƙonka, Allah ka tarwatsa ta, Allah ka ruguza ta, Allah ka lalata ta. Ya Allah, muna roƙonka, ƙarfin da take takama da shi, Allah ka ƙwace, Allah ka karɓe shi, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka, yadda take amfani da ƙarfi take karya musulmi da musulunci da ƙasashen musulmi, ya Allah, muna roƙonka, musulmi da musulunci ba su da ƙarfi, ba su da dabara sai kai, ya Allah. Allah ka ruguza su, Allah ka ruguza Amerika, Allah ka ruguza masu goya musu baya, Allah ka tarwatsa su da su da masu goyon bayan su, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka tsare ƙasar Iran, ka ƙara taimakonta da kayan yaƙi da rundunar yaƙi daga gurinka wadda ba wanda ya santa sai kai, ya Allah. Ya Allah, ka taimake su da mala'iku. Allah ka taimake su irin taimakon da kai wa sahabban Allah a Tabuka, irin taimakon da kai wa sahabban Allah a Badar, irin taimakon da kai wa sahabban Allah a Ahzab. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka taimaki sojojin musulunci, Allah ka dafa musu, Allah ka ɗora su akan maƙiyansu, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka, Allah kar ka ƙara bawa Amerika nasara akan musulunci, ya Allah. Allah, muna roƙonka, Allah ka taimaki waɗannan bayin Allah, Allah ka taimake mu. Ƙasar Falasɗin da suke cikin wani hali, Allah kai musu mafita, Allah kai musu ɗauki, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu na gida Najeriya da na wajenta baki ɗaya, ya Allah maɗaukakin sarki, Allah ka datar da mu. Wannan shine a taƙaice. Arama, bismillah, za mu tashi innal ladina yarmuna al-muhsanat.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة. لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
Allahu akbar. Yawma idhin.
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Allahu akbar.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون. لهم مغفرة ورزق كريم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, innal ladhina yarmuna al-muhsanatil ghafilat, lalle waɗanda suke jifan mata waɗanda suke katangaggu daga cikin masu imani, Allah ya ce lu'inu fi dunya wal akhirah. Allah ya ce an tsine musu, Allah an ce su a duniya da lahira. Wa lahum azabun azimun, kuma suna da azaba wacce take mai girma. Wannan azabar mai girman, yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, ranar da harsunansu za su ba da shaida a kansu, wa aidihim, da hannayensu, wa arjuluhum, da kafafuwansu, bima kanu ya amaluna, da abin da su kasance suna aikatawa. Yawma idin, a wannan yinin, yuwafihimullahu dinahum alhaq, Allah zai cika masu addinin su na gaskiya, wa ya'lamuna anna Allaha huwal haqqul mubin, kuma za su san cewa lalle Allah madaukakin sarki shine wato ainihin alhaqu almubin, gaskiya wacce take bayyananniya. Wa ya'lamuna anna Allaha huwal haqqul mubin. To wannan ayoyi guda uku, Allah madaukakin sarki ya ce innal ladina yarmuna almuhsanati, lalle waɗannan waɗanda suke jifan mata katangaggu, mata kamammu, ai al-muhsanat, ai al-afa'if, ai al-gafilat, mata waɗanda suke rafkanannu, waɗanda suka rafkana anil fahisha, daga aukawa ga zina, allati la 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 la, waɗanda wato ainihin suka gafala anil fahisha, game da aukawa zina, waɗanda ba sa bayyanar da tsuraicinsu. Allah Maɗaukakin sarki sai ce to lalle waɗanda suke jifan irin waɗannan katangaggun mata, waɗanda sun suturta kansu, sun mutunta kansu, sun lulluɓe kansu, amma ake zagin su, ake shukar su. Ka san wani ko mace ko hijabi ta sa sai ya yi suka, sai ya yi maganganu. Allah ya ce to masu irin wannan sifar, lu'inu fi dunya wal akhirah, an tsine musu a nan duniya da kuma lahira. Kalmar lu'inu shine albu'du an rahmatillahi tabaraka wa ta'ala, an nisanta su daga rahamar Allah a nan duniya da kuma lahira. Wa lahum azabun azimun, kuma suna da azaba mai girma, fil akhirati, a gobe alkiyama, a gidan lahira. Allah sai ce yawma tashhadu alaihim, ai yahsulu lahum zalikal azabu yawmal qiyama, wannan azabar mai girma za ta same su ne a ranar alkiyama. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, a ranar da harsunan su za su kafa hujja, za su tabbatar da abin da suke faɗa, bima naqu bihi min al-batil, na abin da suka faɗa na ƙarya da ƙazafi, a ranar da wato ainihin harsunan su za su yi waɗannan bayanai. Sannan wato ainihin wa nashhadu alaihim aidihim, hannuwansu za su ba da shaida, wa arjuluhum, da kafafuwansu, bima kanu ya'maluna, da dukkan abin da su kasance suna aikatawa wato ainihin na mummunan aiki. Allah sai ya kuma cewa yawma idin, a wannan yini dai na alƙiyama, a wannan yini, fi zalikal yawmi, a wannan yinin dai, yuwafihimullahu, Allah zai cika musu, ai jazahum, Allah zai saka musu, bi adlin, da adalci. Yuwafihimullahu dinahumul haqqa wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin. Allah zai cika musu addinin sa wato ainihin na gaskiya kamar yadda yayi alƙawari. Sannan kuma wa ya'lamuna anna Allah, Allah ce za su san cewa lalle Allah madaukakin sarki wato huwal haqqul mubin, shine gaskiya wacce wato ainihin take bayyananniya. To lafazin innal ladina yarmuna al muhsanati, yani al afaif, ana nufin katangaggu tsararru, al gafilat anil fahisha, anil fawahish, waɗanda suka rafkana daga alfasha. Ibn al-Jawzi ya ce lu'inu fi dunya, ay udhibu bil jaldi, za a yi musu azaba a nan duniya. Wacce irin azaba? Ai za a musu azab, za a azabtar da su ta hanyar yi musu bulala na wanda yi kazafi, bulala 80 kamar yadda makaranta a baya. Wa fil akhirati bin nari, sannan a lahira kuma za a yi musu azaba da wuta. Waqtalafa al ulama'u, malamai sun yi saɓani fi man nazalat hadhihi al aya, akan wa wannan ayar ta sauka. To cikin bayani da sabanin da malamai suka yi kan wa wannan ayar ta sauka, arba'ati aqwalin, akwai maganganu guda huɗu. Ahaduha annaha nazalat fi Aisha khasa, wasu suka ce a wannan aya ta sauka ne akan Nana Aisha ita kadai bisa kazafin da aka yi mata. Wa qadhafa muhsanatan la'anahu Allah. To sai man qadhafa muhsana, sai zama wanda duk ya mata wannan kazafi matsayinta na katangaggiya, Wato ainihin Allah maɗaukakin sarki ya tsine musu albarka. Sa'altu Sa'id bin Jubair an hadhihi al-aya fa qultu: man qadhafa muhsanatan, ya ce duk wanda ya wato ainihin yi ma wata katangaggiya ƙazafi, la'anahu Allah, Allah ya tsine masa. Qala: la, inna ma unzilat hadhihi al-aya fi Aisha khassa. Sa'ad bin Jubair ya ce wannan aya ta sauka ne akan Aisha ita kaɗai. Magana ta biyu, annaha fi azwajin Nabi sallallahu khasatan. Magana ta biyu suka ce a wannan ta sauka ne game da matan Annabi gabaki ɗayansu, wanda duk yayi ƙoƙarin cin mutunci da cin zarafin matar Annabi guda ɗaya, kamar ya ci zarafi da mutuncin matan Annabi gabaki ɗayansu ne. Da haka Allah ya saukar da wannan ne akan matan Annabin gaba ɗaya. Innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati lu'inu fid dunya wal akhirah. Da haka nazalat fi azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala Dhahak. Magana ta uku, annaha fil muhajirati, wannan ta sauka ne akan mata da suka yi hijira, suka baro mazajensu a Makka, suka yi hijira ba don komai ba don imani, don biyayyarsu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warabi'u, magana ta huɗu, annaha amatu fi azwajin Nabi wa ghairihinna. Suka ce wannan maganar ta game ne ga dukkan matan Annabi da waɗanda ma ba su ba, kamar da Imamu Qatada, Ibn Zaid suka faɗi wannan. Wannan ita ce ɗayan waɗannan maganganu wato ainihin guda wato ainihin huɗu. Sai faɗin Allahu subhanahu wa ta'ala: yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, ranar da wato ainihin harsunansu za su bayar da shaida a kawunansu. Wannan dalili ne da ke tabbatar da anna alsina ba'dihim tashhadu ala ba'din. Dalilai ne suke nuna ashe lalle harshe zai ba da shaida akan sashi. An gane ai, wani part, wani ganga ta jiki za ta ba da shaida akan wato ainihin wani sashi na jikinmu baki ɗaya. Kuma wannan ina ga arama Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa gurare da yawa inda wato ainihin ya tabbatar da cewa harshe zai ba da shaida. Waye zai ba da shaida? Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu yaksibuna. A wasu guraren Allah ya ce a rana ce wato ainihin da harshe zai yi magana wato ainihin na.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Allah ya ce a yau za mu rufe bakunansu. Ranar alkiyama Allah zai rufe bakunan wato ainihin waɗanda suke mujrimai, waɗanda suka aikata wato ainihin laifuffuka da kuma sauran al'umma. Allah ya ce za mu rufe bakunansu, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, sai hannayensu su yi magana, wa tashhadu arjuluhum, kafafuwansu su ba da shaida, bima kanu yaksibuna, na abin da suka kasance suna aikatawa a nan gidan duniya. Allah zai rufe bakuna, sai hannaye da kafafuwa su yi magana wato ainihin a ranar gobe alkiyama. Da haka Allah ya tabbatar da cewa harsuna da ba za su yi magana ba a wannan lokaci, kafafuwa da hannaye su ne za su yi magana. To da haka waɗannan abubuwa duka za su ba da shaida akan mutum wato ainihin a ranar alkiyama. To da haka a nan sai Allah ce: yawman tashhadu alaihim alsinatuhum, harsunan su za su ba da shaida akan abin da suka yi, ko da cewa su sun karyata a karan kansu. Sai Allah ya ce har yanzu: yawma idhin yuwaffihimullahu dinahumul haq. A wannan yini, inji Allah, rana ce da za mu cika musu addinin su na gaskiya, ai hisabuhum al'adl, rana ce da za mu yi musu hisabin su na adalci. Wa qila jazaohum alwajib. Muka wasu suka ce a rana ce da za a cika musu sakamakon su na wajibi. Wa qara'a Mujahid wa Abu Jauza wa Humayd bin Qais wal A'mash dinahumul haqq maimakon dinahumul haqq, dinahumul haqq maimakon al haqqa, addinin bi raf'il qafi, wa ya'lamuna anna Allaha huwa al haqqul mubin. Sannan kuma wato ainihin a ranar ce za su san cewa lalle Allah madaukakin sarki shine wato ainihin mai gaskiya wanda yake bayyananne, mai bayyananniyar gaskiya. Wadhalika anna Abdullahi bin Ubay kana yashukku fi ad-dini, fa idza kanat al-qiyamatu alima haythu la yanfa'u ila yanfa'uhu. Abdullahi bin Ubay yake cewa Abdullahi, wadhalika anna Abdullahi bin Ubay bin Salul kenan. Wannan Abdullahi dan Ubay dan Salul ya kasance yana kokonto game da wato ainihin ranar addini, ita ce ranar alkiyama. To idan ya kasance haka, fa idza kanat alqiyamatu alima haythu la yanfa'uhu, zai san cewa lalle wannan alkiyamar Da ake magana ashe gaskiya ce, sai dai wannan gaskiyar a ranar ba za ta amfane shi ba, domin ya riga ya kai inda daga an je kuma babu dawowa. Ko da ka gane gaskiya a alƙiyama, wannan gaskiyar ba za ta amfane ka ba. A nan ne in ka san gaskiya, kai aiki da gaskiya, gaskiya za ta amfane ka. Amma idan ka bari sai da aje lahira ko sai alƙiyama, to a wannan lokacin gaskiyarka ba za ta amfane ka ba, kuma gaskiyarka ba za ta wato ainihin yi tasiri ba. Don haka Allah ya ce wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin. To wannan ayoyin suna tabbatar da wato ainihin abubuwa kamar haka. Na farko wato ainihin shine Allah ya yi tsinuwa da la'anta ga duk waɗanda suke wato ainihin jifan mata waɗanda suke katangaggu a nan duniya, cewa lalle a nan duniya akwai tsinuwa a tare da su. Tsinuwan nan ita ce azabar da za a yi musu na jifa ko na bulala 80, sannan a lahira kuma sakamakonsu shine wutar jahannama. Sannan Allah ya ce a ranar alkiyama harsunan nan nasu za su wato ainihin mai za su wato ainihin tabbatar da abin da suka aikata a wannan ranar. Sannan kuma za su san cewa lallai wato da haka da kafafuwansu duka za su ba da shaida akan abin da suke aikatawa. Sannan a wannan ranar, rana ce da za a cika musu yawma idin yuwaffihimullahu, Allah zai cika musu dinahumul haqq, addinin su na gaskiya. Wa ya'lamuna anna Allah, za su san cewa lalle Allah huwal haqqul mubin, shine al haqqu al mubin. Da haka Allah zai yi hisabi, zai yi adalci na gaskiya a wannan ranar. Kowa zai yarda da adalcin Allah, kamar yadda Allah ya ce wa nada'ul mawazin al-qist
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa nada'ul mawazin al-qista, za mu ɗaura, za mu aza sikeli da ma'aune na adalci a wannan rana ta alƙiyama. Wa nada'ul mawazin al-qista li yawm al-qiyamati, Allah ya ce fala tuzlamu nafsun shay'a, amma fa ba za mu zalunci rai da komi ba. Za mu ɗora ma'auni da za mu yi wa bayi awo, za mu auna ayyukansu a wannan rana. Allah ya ce fala tuzlamu nafsun shay'a, ba za mu zalunci rai da komi ba. Wa in kana misqala habbatin, ko da ƙwayan komayya ne mutum ya aikata na alkhairi ko na sharri, Allah sai ya ce min khardal ataina biha, za mu zo mai da shi a wannan ranar. Wa in kana mithqala habbatin min khardal ataina biha, sai Allah ya ce wa kafa bina hasibina, kuma mun isa mu zama masu ƙwarewa a wajen hisabi. Dan haka duk abin da mutum ya aikata na daidai a wannan ranar zai gani, haka in mutum ya aikata na alkhairi zai gani. Shine ma'ana fa may ya'mal misqala dharratin khairan
ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Allah ya ce fa may ya'mal misqala dharratin khairan yara, wanda ya aikata aiki na alkhairi daidai da ƙwayar zarra zai gan shi. Sannan wa may ya'mal misqala dharratin sharran yara, wanda ya aikata aiki daidai da ƙwayar zarra shi ma zai ga wannan aiki nashi. Shehin tafsirin Alqur'ani Sheikh Muhammad Ibn Kasir a cikin littafin tafsirin sa na Alqur'ani, Tafsirul Qur'an Al-Azim, yace wannan ayar hadha wa'idun min Allah ta'ala, wannan alƙawari ne na ƙyacewar azaba daga gurin Allah maɗaukakin sarki, lillazina yarmuna almuhsanat, ga waɗanda suke jifan mata waɗanda suke tsararru, algafilati an alfahisha, waɗanda suka rafkana daga alfasha. Wato wannan wato ainihin tsoratarwa ne na azaba ga waɗanda suke tuhumar mata katangaggu da wato ainihin barna. Muhammad ibn Kasir ya ce fa ummahatul mu'minina, su iyayen muminai, aula bid dukhuli fi hadha, su ne suka fi cancanta da shiga cikin wannan aya, min kulli muhsanatin, akan kowace katangaggiya, wala siyama allati kana sababun nuzul, musamman ma wacce ita ce dalilin saukar wannan aya, wa hiya Aisha bintu Siddiq radiyallahu anhuma, ita ce Aisha bintu Siddiq, Allah ya kara mata yadda, Allah ya kara musu yadda ita da mahaifinta. Wa qad ajma'a al ulama'u, yace haƙiƙa malamai sun haɗu akan, rahimahumullahu qatibatan, ala anna man sabbaha ba'da hadha wa ramaha bima rama bihi ba'da hadha alladhi dhukira fi hadhihi al-aya fa innahu kafir. Dukkan malamai sun tafi akan cewa duk wanda ya zage ta ko ya jefe ta da wannan abin da aka yi mata ƙazafi da shi bayan saukar waɗannan ayoyin, To babu shakka duk malaman musulunci sun haɗu akan annahu kafir, lalle shi kafiri ne, original, not photostat copy, li'annahu mu'anidun lil Qur'an, domin yana kishiyanta alqur'ani, yana kuma wato ainihin ƙaryata alqur'ani. Wa fi baqiyati ummahatil mu'minina qawlani, amma a sauran masu imani, iyayen masu imani, wannan akwai maganganu. A sahuma annahunna kahiya, magana mafi inganci daga ciki maganganun shine su ma sauran matan annabi kamar Aisha ne, wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Da haka lafazin lu'inu fi dunya wal akhirah wa lahum azabun azim, Ibn Kasir ya ce ka qaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah ne, innal ladina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fi dunya wal akhirah.
يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم.
Wannan lafazin na tsinuwa da Allah ya ce ilu inu fi dunya wal akhirah, an tsine musu a nan gidan duniya, sannan wal akhirah, da lahira, wa lahum azabun azimun, kuma suna da azaba mai girma ko azaba mai girma. To daidai yake da faɗin Allah da ya ce innal ladina yu'duna Allah, lalle wanda suke cutar da Allah, wa rasulahu, kuma suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, la'anahumullahu fid dunya wal akhirah, Allah ya ce su ma Allah ya tsine musu a nan duniya da lahira, wa a'adda lahum azaba muhina, sannan Allah ya yi musu tanadin wata azaba wacce ta akwai nau'i na wulakanci da tozartarwa a cikinta. Don haka dukkan waɗanda suka jibinci cutar da Allah, cutar da manzon Allah, cutar da Allah ne, cutar da iyalan manzon Allah, cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. To da haka wanda ya cutar da Allah, ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsine masa a nan duniya, tsinanne ne, zai rayu cikin tsinuwar Allah da bala'in Allah, wal akhirah, sannan haka zai zama cikin tsinuwar Allah a lahira, wa adda lahum azaban, sannan Allah ya yi masa tanajin wato ainihin wata irin azaba muhina, wasu take wulaƙantacciya, ƙasƙantacciya. Allahu tabaraka wa ta'ala ya tsare mu baki ɗaya. To wannan shine wato ainihin abin da yake ciki. Sheikh Ibn Jarir, Sheikh babban malamin tafsirin Alqur'ani Ibn Jarir Tabari, Allah ya ƙara masa rahama, da ya zo fassara wannan ayar, innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minati lu'inu fid dunya wal akhirah wa lahum azabun azim, sai ce innal ladhina yarmuna, ay yarmuna bil fahisha, waɗanda suke jifan mata masu imani da alfasha, al-muhsanat, waɗanda suke katangaggu, ya'ani al-afifat, kamammu, al-ghafilati alal fawahish, waɗanda ba su ma san alfasha ba. Sai ce almuminati, waɗanda suka yi imani, sai ce billahi wa ma ja'a bihi min indillahi, waɗanda suka yi imani da Allah da kuma dukkan abin da ya zo daga gurin Allah. Sai ce lu'inu fi dunya wal akhirah, an tsine musu a nan duniya da lahira. Ay yaqulu abadu min rahmatillahi fi dunya wal akhirah, ya ce ai bi ma'ana an nisantar da su daga rahamar Allah a duniya da kuma rahamar Allah a wato ainihin alƙiyama. Da haka wannan ita ce shine bayanin da yayi ƙarƙashin wannan aya, ya ce lu'inu fi duniya ai abadu abidu, an nisantar da su wato ainihin daga rahamar Allah a nan duniya da kuma wato ainihin lahira baki ɗaya, wato an nisantar da su daga wato ainihin lahira daga kuma wato ainihin rahamar Allah a nan duniya, sannan an nisantar da su daga rahamar Allah a kuma wato ainihin gobe alkiyama. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. To wannan kenan. Sai ya ce yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu yaksibuna. Wannan mun yi bayani akai yadda wato ainihin malamai suka yi bayani da kuma yadda wasu ayoyi suka ƙara wato ainihin bayani akan wato ainihin wannan ayar ta suka fito da ma'anoninta ƙarara wato ainihin da suke nufi a daidai wannan gabar. Sannan yawma idhin yuwaffihimullahu dinahumul haqqa, Abdullahi dan Abu zai dinahumul haqqa ai hisabuhum, ana nufin hisabun su, wa kullu ma fil qur'ani, da kuma dukkan abin da ke cikin alqur'ani, shine abin da ake nufi a nan. Dinahum ai hisabuhum wa kullu ma fil qur'ani, dinahum ai hisabuhum. Wa kaza qala ghairu wahidin, wan da yawa ba mutum ɗaya ba haka ya fassara da wato ainihin wannan ma'anar. Alhaqqa a nan ala annahu sifatun lidinihim, wa qara'a Mujahid bir raf'i. Alhaq a nan yana ɗaukar wato ainihin siffa ce ta addini, da haka ita ce gaskiya a nan gurin. Wa ya'lamuna anna Allaha Huwa al-haqqul mubin, ay wa'aduhu wa wa'iduhu wa hisabuhu huwa al-adlu. Sannan sun za su san cewa lalle alƙawarin Allah na rahama da alƙawarin Allah na ƙyacewa na azaba da hisabinsa da adalcinsa, allazi la jawra fihi, lalle babu wato ainihin babu wato ainihin ta'addanci a cikinsa ko zalunci a cikinsa. Sakamako ne wato ainihin na gaskiya, sakamako ne wanda yake cike da wato ainihin adalci a cikinsa. Muna roƙon Allah ya datar da mu baki ɗaya. Allah sai ce walahum azabun azim, sannan suna da azaba wacce take mai raɗaɗi baki ɗaya. Allah sai ce alkhabisatu arama ko lokaci yayi to alkhabisatu guri magana.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
To kafin waɗannan ayoyi arama, cikin abin da na fitar ƙarƙashin yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'maluna, ɗaya daga cikin ƙwararrun malaman musulunci masana tafsirin Alƙur'ani mai girma, Sheikh Muhammad al-Amin Shankiti, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa da rahama, ya faɗa ƙarƙashin wannan ayar. Yana daga cikin malamai wanda suka ƙware wajen fassara Alƙur'ani da Alƙur'ani, wajen fassara Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, a kawo ayar Alƙur'ani a fassara ta da sauran ayoyi 'yan uwanta. Da ya karanta wannan ayar, yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'maluna, dhakara jalla wa ala, Sheikh Muhammad Aminu Shinqiti ya ce Allah mai girma da ɗaukaka ya ce annal ladhina yarmuna al-muhsanat, lalle waɗanda suke jifan mata katangagu, al-gafilatul mu'minat, annahum mal'ununa, a lalle su tsinannu ne, fi duniya, a nan gidan duniya, wal akhirah, da kuma lahira. Sannan walahum azabun azimun, suna kuma da azaba wacce take mai raɗaɗi. Wannan azabar a yaushe? Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, rana ce da wato ainihin harsunansu za su ba da shaida a kansu, wa aidihim, da hannayensu, wa arjuluhum, da kafafuwansu, bima kanu ya amaluna, saboda dalilin abin da suka kasance suna aikatawa. Wa bayyana fi gairi hadha al-mawdu', Allah ya faɗa a wani gurin da ba wannan ba, wato ainihin a cikin Alkur'ani, anna ba'd ajza'il kafir, lalle wani sashi na kafirai, tashhadu alaihim yawmal qiyama, za su ba da shaida a ranar alqiyama waɗannan gaɓoɓi nasu, ghairal lisan, ba harsuna ba. Wato Allah ya faɗa game da kafirai cewa a ranar alkiyama su kuma ba harsunansu ne za su ba da shaida ba, a wasu gaɓoɓi ne nasu, ka ƙaulihi ta'ala al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Arama ya karanta mana ita, amma zai ƙara maimaitawa.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يعملون.
Da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala hatta idza ma ja'uha shahida alaihim
حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
wa juluduhum Wa qalu li juludihim.
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟
Qalu.
قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Har zuwa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa ma kuntum tastatiruna ay yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin zanantum wa ma kuntum tastatiruna.
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما لا يعلم كثيرا مما تعملون.
wala juludukum وذلكم
وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم
Allahu akbar.
فأصبحتم من الخاسرين. فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين.
To Allah subhanahu wa ta'ala haka ya faɗa a cikin waɗannan ayoyi, al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Allah ya ce a yau za mu rufe bakunan kafirai, wa tukallimuna aydihim, za su koma suna yin maganganu da wato hannayensu, wa tashhadu arjuluhum, kafafuwansu za su ba da shaida, wa tashhadu arjuluhum, kafafuwansu za su ba da shaida, bima kanu yaksibuna, da abin da su kasance suna wato ainihin aiki da shi, suna aikatawa. Allah ya ce hatta idan ma ja'u, haka tunan har zuwa lokacin da za su zo, shahida alaihim sam'uhum, jinsu ya ba da shaida, alaihim akan su, wa absaruhum, da ganinsu, wa juluduhum, da gangar jikinsu, bima kanu ya amaluna, da abin da su kasance suna aikatawa. Har za su buɗi baki su ce wa qalu li juludihim, za su ce da jukkunan nasu, lima shahidtum alaina, dan me kuke ba da shaida akan mu? Ya hannuna, ya idona, ya jina, dan me kake ba da shaida a kaina bayan tare za mu sha azabar Allah? Qalu, sai hannayen da idanuwan da jin da ganin sai su ba da amsa cewa an taqana Allahu alladhi an taqa kulla shay'in. Allah da ke sanya wa mutum ifirci yi magana shine ya wato ainihin bamu umarni na yin magana baki ɗaya. To a daidai nan ne za mu fahimci cewa Allahu subhanahu wa ta'ala wato ainihin abin da ya tsara shi ke tabbatuwa, kuma abin da yake so a shi ne wato ainihin yake faruwa baki ɗaya. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya datar da mu baki ɗaya. To shine Allah maɗaukakin sarki yi bayani a daidai wannan gurin. To sai aya da arama ya karanta, al-khabithatu lil khabisina wal khabithuna lil khabisati wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibati ulaika mubarra'una mimma yaqulun lahum maghfiratun wa rizqun karim. Allah maɗaukakin sarki ya ce al-khabisatu lil khabisina. Lafazin al-khabisatu yana ɗaukar kullu khabisin minar rijali wan nisa'i, yana nufin dukkan wani gurɓataccen mutum, namiji ne sawa'un ko mace, yana ɗaukar wato ainihin alkhabisat. To wal khabisina, alkhabisatu lil khabisina, gurɓatattu daga cikin wato ainihin gurɓatattu maza, to an yi su ne don gurɓatattu daga mata. Haka wal khabisuna lil khabisat, haka gurɓatacce sai zama mufradi, an yi shi ne don gurɓatacciya, gurɓatattu mata ko maza, an yi su ne don gurɓatattu waɗanda suke wato ainihin maza. Sai Allah ya ce wa tayyibatu, sannan daddada, littayyibina, an yi shi ne don daɗaɗa, wa tayyibuna, daɗaɗa fa, littayyibat, an yi su ne don wato ainihin waɗanda suke nagartattu, daɗaɗa wato ainihin mata. Sai Allah ya ce ula'ika, wancananka, mubarra'una mimma yaquluna lahum maghfiratun wa rizqun karim. Ula'ika su ne waɗanda mubarra'una, suka kuɓuta, mimma yaquluna, daga abin da ake faɗa, lahum maghfiratun, suna da gafara, wa rizqun, da wani irin arziki, karimun, mai girma daga ubangijinsu. Malaman tafsirin Alqur'ani suka ce lafazin qauluhu ta'ala al-khabisatu lil khabisina fihi arba'atu aqwali. Ahaduha al-kalimatu al-khabisat la yatakallamu biha illa al-khabisu min ar-rijali wan nisa. Wato a nan gurin da aka ce al-khabisatu, ai ana nufin al-kalimatu al-khabithat, kalmomi waɗanda suke gurɓatattu, marasa daɗi, kalmomi na batsa, kalmomi waɗanda suke Na rashin kunya da rashin tarbiyya, to la yatakallamu biha illa al-khabisu, ba mai iya yin magana da su waɗannan kalmomi in ba wanda yake gurɓatacce ba, minar rijali wan nisa, wannan sawa'un daga cikin maza ne ko daga cikin mata. Shi yasa mala ya ce kullu, lafazin khabis a nan gurin yana nufin kullu khabis minar rijali wan nisa, yana nufin dukkan wani gurɓatacce a cikin maza yake ko a cikin mata. To don haka wannan ma'ana ta farko kenan da a ce alkhabisatu lil khabisina, ai alkalimatul khabisat, kalmomi gurɓatattu, la yatakallamu biha ahadun, babu wani mai yin magana da su, minar rijali wan nisa illa al khabis, daga maza da mata in ba wanda yake gurɓatacce ba. Shi yasa wato ainihin idan mutumin banza ne da yayi wata magana kana ganewa, haka ita ma idan mutuniyar banza ce a maganar ta kana ganewa. Allah ka tsare mu. Wasani, magana ta biyu, alkalimatul khabisat, kalmomi waɗanda suke gurɓatattu, inna ma tulsaqu bil khabisina min ar-rijali wan nisa'i, wa amma at-tayyibatu wat tayyibuna fala yasluhu ay yuqalu fi haqqihim illa tayyib. Lalle waɗannan kalmomi wato ainihin munana gurɓatattu na batsa waɗanda suke marasa kyawu, zaka samu babu waɗanda suke wato ainihin cusa su, suke ilhaƙin su a cikin maza in ba gurɓatattu ba, haka a cikin mata ma in ba wato ainihin waɗanda suke lalatattu ba. Ma'ana ta uku, alkhabisatu minan nisa'i lil khabisina minan rijali. Wannan ita ce wanda na fassara da tarjama da ma'anarta. Wato lalatattu daga cikin mata an halicce su ne lil khabisina minan rijali, ga wato ainihin lalatattu gurɓatattu maza. Idan kaga wata mutuniyar banza, wata 'yar iska, wata ballagaza, an gane ai, to an yi ta ne don maza irinta. Ina fata mun gane. Eh, an yi ta ne don maza irinta. Alkhabisatu minan nisa'i to lil khabisina minan rijali, lalatattu daga cikin mata an yi su ne don lalatattun maza. Haka lalatattun maza an yi su ne don lalatattun mata. Ina fata mun gane. Shi sa in kin zo aure ki yi ƙoƙari ki auri mutumin kirki irin ki, idan ke mutum ne kirki ci. Ina fata an gane. Wa tayyibatu minan nisa'i, sannan nagartattu daga cikin mata, lit tayyibina minan rijali, an yi su ne daga cikin nagartattu wato ainihin mazaji. Wannan ita ce magana ta uku, kuma za ka ga ta fi fito da ma'anar ƙarara. Sai ma'ana ta huɗu, alkhabisatu min al'amali, gurɓatattu daga cikin ayyuka, lil khabisina minan nasi, na wato ainihin gurɓatattu ne a cikin mutane. Bi ma'ana duk wani lalataccen aiki, wani gurɓataccen aiki da Allah ya hana, za ka ga mutanen banza ne suke yi. Za ka ga yan mutanen banza suke wannan aiki. Kaga shan giya gurɓataccen aiki ne, caca gurɓataccen aiki ne, ƙarya gurɓataccen aiki ne, zina gurɓataccen aiki ne. To su waye suke yi? Za ka samu masu yin wannan aikin su ne alkhabisatu lil khabisina, lalatattun mutane daga cikin maza da lalatattun mutane daga cikin mata suke aikata wannan aiki. Alkhabisatu min al'amali lil khabisina minan nasi wal khabisuna minan nasi, gurɓatattu kuma daga cikin mutane, lil khabisati min al a'mali, su ma wato ainihin an yi su ne don gurɓatattun ayyuka. Yawa, ku fahimci fasarar da kyau. Alkhabisatu min al a'mali, gurɓatattu daga ayyuka, lil khabisina minan nasi, an yi su ne don gurɓatattun mutane. Wal khabisuna, gurɓatattun mutane, wal khabisuna minan nasi, gurɓatattu daga cikin mutane, lil khabisati minal a'mali, an yi su ne don ayyuka munana da mutane ke aikatawa. Wa kadhalika tayyibatu, to haka nan waɗanda suke nagartattu. Sai Allah ce ulaika, ya'ani Aisha wa Safwan bin Umayya. Na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, mubarra'una ay munazzahuna, wato kubatacciya ce, tsarkakakkiya ce, mimma yaquluna, game da abin da waɗannan suke faɗa, min alfiraqi, daga cikin wato ainihin min al-ifki, waɗanda suka ƙirƙiri ƙarya suka jingina. To Allah ya ce mubarra'una, an kuɓutar da ita akan wannan aiki. Sai Allah ya ce lahum maghfiratun li dhunubihim, waɗanda wato ainihin suka tuban nan mutum uku, mun ji cewa akwai wato ainihin Hilal bin Umayya, sannan akwai Hamnata binti Hamnata al-Ashja'iyya, sannan akwai wato ainihin Hassan bin Thabit. Sai Allah ya ce to su waɗannan lahum maghfiratun li dhunubihim, Allah ya gafarta musu zunubansu da dukkan wanda ya shiga cikin wannan qadiyya ta ifki. Sannan wa rizqun karim fil jannati, suna kuma da wani arziki mai girma a gidan wato ainihin aljannar Firdausi baki ɗaya. To wannan Imam Ibn al-Jauzi yana daga cikin wato ainihin abin da ya fitar na ma'ana na wato ainihin wannan aya. Muhammad ibn Kasir ya ce ula'ika mubarra'una mimma yaquluna. Sai ya kawo ruwaya daga Abdurrahman bin Zaid bin Aslam, ya ce al-khabisatu minan nisa'i lil khabisina minar rijali, gurbatattu daga cikin mata an yi su ne don gurbatattun mazaje, wal khabisuna, haka dan gurbatattu minar rijali daga cikin mazaje, lil khabisati minan nisa'i, su ma an yi su ne daga gurbatattu dan gurbatattu mata. Sai ce wa tayyibatu, daɗaɗa nagartattu, minan nisa'i daga cikin mata, lit tayyibina minar rijal, an yi su ne don mutanen kirki maza, wa tayyibuna minar rijali, haka nan daɗaɗa nagartattu daga cikin maza, lit tayyibati minan nisa, an yi su ne domin wato ainihin mutanen kirki nagartattu mata. Wa hadha aidan yarji'u ila ma qalahu ulaika bil lazim, wannan yana komawa kan abin da ula'ika take faɗa wanda yake lizimtawa, ai ma kana Allahu liyaj'ala Aisha zawjatan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa wa hiya tayyiba. Allah bai kasance ya sanya na Aisha ta zama cikin matan manzon Allah ba face dan tana tsarkakakkiya mutuniyar kiki, li'annahu atyabu min kulli tayyibin, domin tafi kowanne wato ainihin nagartaccen mutum min albashir daga cikin mutane zama nagartacciya, walau kanat khabisatan lama salahat lahu, da ta kasance wato ainihin gurbatacciya da Allah bai aura manzon Allah ita ba, la shar'an wala qadaran. Wa li hadha qala ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Saboda haka Allah ne ya ce ulaika, ay al-madhkur, abin da Allah can ya ambata na al-khabisatu lil khabisina wat tayyibatu lit tayyibina, sai Allah ya ce mubarra'una, Allah ya kuɓutar da Aisha mimma yaquluna, daga abin da waɗancan suke faɗa, ai bu'da'an amma yaqulu haula al-ifki wal udwan. Allah ya nisantar da Aisha akan abin da waɗannan masu ƙirƙirar ƙarya suke faɗa akan Aisha da kuma wato wuce gona da iri suke yi akan ta. Muhammad ibn Kasir ya ce lafazin lahum maghfiratun ay bi sababi ma qila fihim min al-kadhibi, da gwargwadon abin da aka faɗa a ciki na ƙarya, to Allah madaukakin sarki ya gafarta. Wa rizqun karimun ay inda Allah fi jannatin na'im, wa fihi wa'adun bi an takuna zawjatuhu zawjatun nabi sallallahu alaihi wasallam fil janna. Wannan kuma alƙawari ne da yake nuna lalle matar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam har a gidan aljannar Firdausi. Allah ya tabbatar da mu da ita baki ɗaya, Allah ya sanya mu a cikin aljannar Firdausi. To wannan yana daga wato ainihin abin da malamai suka faɗa a ƙarƙashin wato ainihin wannan aya mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Ina ganin nan za mu tsaya saboda muna da tambayoyi da kuma wasu bayanai. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi lafaɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Na'am, ina ga kafin tambayoyin aran ma muna da wasu 'yan bayanai, bari mu fara da su. Ina dakta ne?
Na yi ne.
To kafin zuwan dakta din, dawo kawai alamin. Abu na farko, muna da bayanai kamar haka, dubi da cewa wata ya fara nisa kuma al'amura sun fara ainihin tafiya. To muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Yau muna 12 ga watan Ramadan, wanda duk yake bibiyar abubuwa zai ga cewa abubuwa sun fara ja da sauransu. To akwai abubuwa da aka saba ƙaddamarwa musamman a tsakiyar wata zuwa ƙarshen watan azumi, wanda suka shafi kiraye-kiraye akan ciyarwa da taimakawa da ba da gudunmawa, musamman ga wato ainihin ɓangarori daban-daban domin taimakawa addinin Musulunci. Na sani Akwai tallafi da bayawa da kuma gudunmawa da yawa da ake karɓa daga hannun 'yan uwa a irin wannan lokutan domin wasu ayyuka, aikace-aikace wanda suka shafi tafsirin da wanda suka shafi wato ainihin kaiwa da komowa da zirga-zirga da ake gabatarwa, da kuma wasu abubuwa da ma ake kawowa wanda suke da alaƙa da abin da ya shafi marayu ko wani abu makamancin wannan. To, a daidai wannan gabar a wannan rana muna son mu kaddamar da wato ainihin bayani wanda ke da alaƙa da foundation domin al'ummar da suke bibiyar mu, musamman a kafafen yada labarai, waɗanda wasu ma suna wajen Najeriya, suna so su yi amfani da irin waɗannan damammaki domin wato ainihin bayar da tasu gudunmawa da kuma turo da nasu tallafi zuwa ga wato ainihin al'ummar Najeriya, musamman talakawa da wato ainihin mabukata. Bisa wato ainihin irin waɗannan dalilai yasa muka yi ƙoƙarin yin rijista na foundation domin bayar da account da zai zama na al'umma ne ko na foundation ne, ba personally na mutum ɗaya ba, ko a ce nawa ko na alaramma ko wani abu makamancin wannan, don ba da gudunmawa kai tsaye. Na sani a shekarun baya akwai wasu bayan Allah da hatta daga Saudiya sukan turo da kuɗaɗensu da tasu gudunmawa kai tsaye through wannan foundation namu domin a gabatar musu da wannan abin zuwa ga al'umma da kuma mabukata, a kuma rage wani nauyi daga cikin nauyi da ake fama da shi na aikace-aikacen wannan tafsiri. Da haka a daidai wannan gaba a yau muna amfani da wannan dama domin kira ga waɗanda suka saba taimakawa da su taimaka da gudunmawa daban-daban da suka saba turowa domin gabatar da ci gaba da gudanar da ayyuka na addini waɗanda ake gabatarwa ƙarƙashin wannan tafiya mai albarka. Za mu fara da waɗanda sun riga sun bayar, mu yi musu addu'a da fatan alkhairi. Akwai bayin Allah da, akwai bawan Allah da ɗan uwa Bala Ibrahim, ba sai mun ambaci cikakken sunan shi ba kamar yadda ya roƙi mu ɓoye, wanda yanzu haka kusan al'ummar da muke ciyarwa kusan kullum sama da mutum 20, yana da hannu ƙwarai da gaske mafi tsoka wajen abincin da ake dafawa a ciki, wanda ya taimaka mana. Wannan foundation ya turo mana da buhun shinkafa kusan har guda biyu da wasu abubuwa da suke da alaƙa da wato ainihin cefane kamar magi da gishiri da sauransu, wanda an ba ma wasu, kuma saura ana ci gaba da dafawa ana ba ma al'umma. Kusan kullum sai an dafa an fita da shi, musamman gaurayen da ke cikinmu, musamman matasan da ba su da iyali, suna ta wato ainihin fama da yadda za a ci, yadda za a sha. To muna roƙon Allah ya saka mai da gidan aljanna. Wannan bawan Allah da wannan gudunmawa da i bayar, muna roƙon Allah ya biya shi da gidan aljanna, kuma Allah ya ninka arzikinsa ninkin balinkin. Haka kawai ya kira da yasa aka zo aka karɓi wannan. Ina ga tun ana igoba Ramadan kusan ma tuni buhu ɗaya da wani abu ya tafi, ana ta ƙoƙari a kai. To Allah ya biya shi da gidan aljanna. Allah ya sa abin da i domin sa, Allah ya bashi abin da yake nema. Mahaifinsa da ya rasu, muna roƙon Allah ya ji kansa, Allah ya yi masa rahama, Allah ya kyautata makwancinsa, Allah maɗaukakin sarki kuma ya raba shi da mahaifiyarsa lafiya. Sannan akwai wata hajiya ita ma da ta aiko da wasu kaya, ta ce nan ma a samu marayu da gajiyayyu, Ghana must go guda haka, ta ce nan ma a raba wa marayu da gajiyayyu waɗannan kaya fi sabilillahi, ita ma a sanya ta a cikin addu'a. Akwai ‘yarta da ba ta da lafiya, a roƙi Allah maɗaukakin sarki ya ba ta lafiya, da kuma buƙatoci da take nema a gurin Ubangiji. Muna roƙon Allah ya biya mata buƙatocinta na alkhairi, Allah ya rufa mata asirinta duniya da lahira. Waɗannan su ne abubuwa guda biyu kaɗai da za mu yi ambatawa wanda suka zo ta hannunmu a wannan mataki kuma a wannan organization namu. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Za mu yi bayanin details na abin da ya shafi wannan organization da kuma wanda yake da niyyar saka gudunmawarsa ko ta kuɗi ko kuma ya kira ya tuntuɓa domin ainihin bayar da tashi gudunmawa kai tsaye, musamman yadda Allah ya tada mu a cikin al'ummar da muna rayuwa cikin talakawa, al'ummar da tana da buƙata ƙwarai da gasken gaske. Kullum zaka samu masu buƙata suna ta zuwa kuma suna ta wato ainihin turo da ƙoƙonsu na bara. Details na wato ainihin bankinmu da zaka iya taimakawa da gudunmawa kai tsaye wanda za ta zo wannan organization shine wato ainihin a 2046099433, 20 kenan, 46099433, shine zai baka 2046099433. Wannan shine account number ɗin. Sai kuma account name ɗin zai zama Usman Albayan Islamic Da'awa Foundation. Sai banki shine First Bank, za a same shi account First Bank.
Insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai namba ta darakta da mutum zai iya kira ko sakatare na wannan foundation domin wato ainihin tuntuɓa ko wani abu makamancin wannan, ko kuma ba da tashi gudunmawa. Akwai namba 090 08 090 kenan, 5947 1717, 090 59 47 17 17, nambar daraktan mu na media kuma sakataren wato ainihin wannan foundation kenan. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, Allah ya ba da ikon taimakawa, Allah kuma ya ba da ikon saka gudunmawa a cikin wannan ainihin organization baki ɗaya, kafin wato ainihin kuma abin da ya shafi na marayu shi ma ya biyo baya in Allah ya yarda, shi ma a cikin kwanukan nan. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. A nan muka kawo ƙarshen wannan zama. Kafin nan shi Dr. Sas yana da bayanan da zai yi, sannan sai ainihin mu gabatar da tambayoyi wanda suke hannun alarama. Dr. bismillah, ba shi ta hannunka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ko audio ko videos, idan mutum kina manhajar TikTok ko Facebook ko YouTube, za ku iya searching ɗin Albayan Online TV, za ku samu duka wannan karatuttuka da ake gabatarwa. Idan kuma kuna buƙatar audio, za ku rubuta namba sai ku ba da ma alaramma. Insha Allah ta'ala za mu yi adding ɗinku a group ɗin da za ku samu wannan audio ɗin. Ina fata an fahimta. Duk wanda ke buƙatar audio to sai ya rubuta number da ke WhatsApp da shi ya ba ma alaramma, za a sa su a group ɗin da za su samu wannan audio ɗin. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Facebook, YouTube da kuma TikTok za ku yi searching Albayan Online TV. Ina fata an fahimta. Na, assalamu alaikum.
To arama, bismillah.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahmarsa da kuma tausayinsa da amincewarsa ya kawo rayuwar a wannan rana ta 12 ga watan Ramadan, hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447, tana da 1447, wanda ya daidai da 1 ga watan Maci, miladiya haihuwar Isa ɗan Maryam idan labarin ya inganta, shekara ta 2026. Allah muke roƙo ya ƙara mana akan ilimin da ya muna, Allah kuma ya karɓi wannan ibada da muka yi. Muna karatu da Allah ya sa.
Eh, darasi na bakwai.
Domin kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Mai da wannan gudunmawa suke ba mu da ƙara mana haske a kan abin da shafi ilimin addinin mu na musulunci. Allah muke roƙo ya biya su da gidan aljanna. Allah buƙatun su na alkhairi, Allah ka biya su da musu. Allah muke roƙo mu muke zuwa wannan saurari, Allah ka tara mu su a cikin gaba ɗaya.
Me yake Iran din ne?
Jakadanci na Amurka ta Pakistan shine suka je, 'yan Pakistan shine suka fasa ofishin jakadanci.
Yanayin tsaro da muke ciki a cikin wannan ƙasa ta mu kuma jihohin mu na arewacin Najeriya, musamman especially jihar mu, jihar Zamfara, muna fama da wannan matsaloli. Na san insha Allah ta'ala malam ya yi gabanin a fara tafsiri. Don haka a ci gaba da yin addu'a, Allah ya kawo ƙarshen wannan musiba. Muna cikin musiba ƙwarai da gaske, kuma bala'i sai ƙara ƙaruwa yake, muke cikin rayuwa sai ƙara ƙaruwa yake. Muna kuma Allah ya kawo ƙarshen wannan fitina. Allah muke roƙo a sanadiyyar wannan azumi da muke, Allah muna tafsiri shiya, Allah ya kawo ƙarshen wannan musiba. Allah ka kawo duk wasu wanda suke da hannu a cikin wannan lamari, Allah ka kawo mana su. Allah muke roƙo shirya su da suna da shiryuwa, idan ba sa da shiryuwa kuma Allah ka mana maganin su. Allah ka taimaka mana su. Allah muke roƙo wannan zaɓe da yake tunkaro mu na 2027, Allah ka sa a yi shi lafiya, a ƙare shi lafiya. Allah shawarwari da ka ba, Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi a gare mu.
Shi bai kace ba, bai kamata a tafsiri a haɗa shi da Su jawabi.
Ya shafi wannan
Ka gane, shi ana gama shi kamata ya katse.
Allah ka samu Kuma ka tara mu daga cikin albarkatu ka da zuwa cikin albarkatu.
Wani jawabi za a yi biyu bayan su.
Wannan take cewa, malam, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, dan Allah, sallar azhar da la'asar, Fatiha da sura ne kawai ko?
Na'am.
Sallar azhar da la'asar, Fatiha da sura ne kawai ko akwai wani abu da ake karawa?
Bayan sura?
Fatiha da sura su ne kawai ake karantawa ko kuwa akwai wani abu?
To, a azhar?
Azhar da la'asar, abin ta rubuta kenan.
To, ba a ƙara komai. Kuma a kowace sallah sura Fatiha dai da sura ake yi, ba wai sai azhar ko la'asar. Kowace sallah Fatiha da sura ake, ba wani abu da ake ƙara a sama. Yawa, eh, ta iya wa hakan take tambaya, kuma ta iya bata sanin ba.
Gaskiya ne.
Ka lura?
Gaskiya ne.
Yawa, da haka Fatiha sai sura su ne a matsayin wajibi. Fatiha wajibi, ita kuma sura sunna ne. Da haka kowace sallah haka ake yi. Azhar Fatiha da sura raka'o'i biyun farko, raka'o'i biyun ƙarshe Fatiha kaɗai. Haka ake yi a la'asar. Magariba Fatiha da sura raka'o'i biyun farko kuma a bayyane, raka'a ɗayan ƙarshe kuma Fatiha kaɗai kuma a asirce. Shikenan. Sai sallar isha'i, Fatiha da sura a raka'o'i biyun farko, raka'o'i biyun ƙarshe a asirce kuma Fatiha kaɗai. Sai sallar asubahi, Fatiha da sura raka'a biyu duka a bayyane. Wannan shine sallah, sallolin mu guda biyar da muke yi a yini. Allahu a'lam. Na'am.
Wannan tambaya mun ansa ta baya, amma dai wannan kuma ita ce ne ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, wannan ta ce, don Allah ya ake ciyarwar mace mai ciki ko mai shayarwa idan ba za ta iya azumi ba?
Eh, to ai mun riga mun amsa wannan tambayar. Dan haka ki tambayi wata cikin waɗanda, eh, ba zan amsa ba. Ki tambayi wata cikin waɗanda su zo suke zuwa kullum. An amsa wannan tambayar, me wacce take ciyarwan wadda ba za ta iya azumi ba, yaya ciyarwan yake? Don Allah ki tambaya cikin wanda su tafsiri, mun yi bayani cikakke akai. Yawwa, Malam Mahmud, ko ba haka ba? Yawwa, mu je, shine amfanin zuwa kullum ai.
Wannan take cewa, assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, idan miji ya saki matarsa tana al'ada, ya yanayin sakin, ya yi ko bai ba? Wannan magana ya saki, ya yi ko bai ba?
Saki ya ƙau'a uku. Duk yanayin da mace take ciki, idan ya saki mace, in ka miji ya sake ta, shi sakin waƙa, haka duka malamai suka faɗa. Sai dai yanzu wannan irin saki yayi ne shine malaman suka yi maganganu a kai. Amma duk yanayin da mace take ciki, in miji ya saki ma, in ya riga ya saki, to shi sakin ya riga ya auku. Tana jini ne, ko tana da ciki, ko ta haihu, ko ta kaza, ko ya riga ya kwanciya da ita sannan ya sakin, shi sakin ya riga ya auku. Yanzu sai dai a sakin ne, ko dai a samu kila ya saki na bid'a ko ya saki na sunna. Saki na bid'a shi ne ka saki mace tana da wato ainihin ciki, ko ka saki mace tana cikin jinin al'ada, ko ka saki mace bayan ka tara da ita. An gane ai. Wannan in ka sake ta a wannan yanayin, ka yi saki na bid'a, sakin ya auku amma dai ka saba wa Allah, amma sakin yayi. Saki na sunna shine ka saki mace ba ta da ciki, ka saki mace ba ta cikin jini, tana cikin tsarkinta, kuma ba tare da kayi tarayya da ita ba. To wannan saki shi ake ce ma saki na sunna. Ina fata mun gane. Amma a duk yanayin da ka saki mace, sakin ya auku, sai dai a ce ka saba wa Allah. Inda za a iya gaya maka ji, in ka saki mace tana cikin jini, sai a ce ka dawo da ita, kamar yadda Annabi ya gaya ma Abdullahi dan Amru dan As. Annabi ya ce raji'aha, ka dawo da ita. Ya dawo da ita, ya riƙe ta. Annabi ya ce ka riƙe ta hatta tahida, har sai ta gama jininta na al'ada. Da ta gama, Annabi ya ce to yanzu ka ga dama ko ka sake ta ko ka riƙe ta, amma ba a sakin mace a cikin jini. Da haka haramun ne in mutum ya sakin, ya riga ya yi, amma dai ya saba wa Allahu subhanahu wa ta'ala, kuma ya yi abin da yake ba shine mafi ala ba. Allahu a'lam.
Allah saka da alkhairi.
Amin.
Wannan take cewa, assalamu alaikum malam, ina neman addu'a ka wata ɗalibar ba ta da lafiya.
Wallahi ba na ji sosai. Ka ce me? Ba na ji sosai.
Wani take cewa, "Assalamu alaikum malam."
Kai ma ko ka shiga goma goma ta wahalar ne. An gama goma ta marmari, na ga alamun ka kai ma fa. Na gani ai. Na'am.
Wani take cewa, "Assalamu alaikum malam. Muna neman addu'ar ka, wata ɗalibar ba ta da lafiya kuma rashin lafiya ta yi tsanani. Muna roƙon Allah ya ba ta lafiya. Ya sa ka cikin addu'a, Allah shi ba ta lafiya."
Na'am, to alhamdulillah, ita ne na ƙarshe?
Shi ne insha Allah.
To baiwa Allah, muna roƙon Allah ya wannan baiwa Allah da ba ta da lafiya, Allah shi ba ta lafiya. Mu ba mu santa ba, Allah shi ne mafi sanin kowace ce. Allah muna roƙonka, Allah ka ba ta lafiya. Muna tawassuli da wannan zama da wannan ibada da muke yi, Allah ka bai ma wannan baiwa Allah da an roƙe mu mai mata addu'a, Allah ka ba ta lafiya. Waɗanda ma ba a roƙe mu ba, Allah ka ba su lafiya. Mu ma da muke da lafiyar gwargwado, Allah ka ƙara mana lafiya. Ko ba haka ba? Allah ka ƙara mana lafiya, ka ba mu abin da lafiya kuma za ta ci za ta sha. Allah ka kare mu daga ciwo mummuna. Allah ka kare mu daga ciwon da ba za a rasa yadda za a yi da mutum. Allah ka kare mu daga irin wannan kaddara. Don haka marasa lafiya a gida ko a asibiti, maza ko mata, Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Mu da iyayenmu suka rasu ɓangaren maza, musamman ni mahaifina ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Da waɗanda su ma iyayensu sun rasu a nan gurin, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Waɗanda suka rage mana kuma muna tare da su, Allah ya sa mu rabu da su lafiya. Allah ya sa mu rabu da su lafiya. Ƴaƴanmu ma Allah ya sa su rabu da mu lafiya. Allah ya sa mu rabu da mazajen mu lafiya. Allah ya sa mu rabu da matan mu lafiya. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka kaddara mana cikawa da kyau da imani. Ya Allah, duk damuwa da take damu mu, Allah ka yaye mana ita. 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 Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.
Allah saka da alheri.
Amin, amin, suma amin arab.
Ya iya kama.
Shugaba, shugaba, shugaba.